Muleka mu gani. Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saurara da ku a cikin wani sabon shirin na Muleka mu gani, wanda ni Aliyu Sale zan gabatar. 'Yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Bajoga a ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe sun gabatar da maulidin hatama wanda Malam Muhammad Abbare ya jagoranta. Wakilinmu Muhammad Adam yana wajen, ga rahoton da ya haɗa mana.
Shirya shi tare da gabatar da shi ne kamar haka. Bayan kammala sallolin magaribai ne filin taron ya fara karɓar baƙuncin ɗimbin al'umma, maza da mata, manya da ƙanana, na ciki da wajen garin na Bajoga. Bayan buɗe taron da addu'a daga bakin Malam Abubakar Mahmud Kanwa, sai karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Alaramma Malam Adamu Tafis Fodiya Bajoga. Daga nan ne kuma sai MC taron Malam Muhammad Amina Mi ya miƙa filin kacokaf ga haziƙai kuma basirarrun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Bafatela, inda shi kuma nan take ya gayyato rundunarsa ta mawaƙa, inda suka ƙaddamar da sabuwar waƙar da ta caza al'umma, inda nan take babban baƙo da ƴan uwa musulmi almajiran Said Zakzaky Hafizahullah na Bajoga da kewaye suka gayyato don gabatar da jawabin rufewa, wato Sheikh Malam Muhammad Adamu Abbari. Ya zo ya ta manna musu liƙin kuɗi don nuna murnarsa ga waƙar. Ba ɓata lokaci ba, bayan mawaƙa sun tanɗe lokacinsu wajen gayyato ɗaliban Fodiya domin gabatar da faretin ban girma ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ƙayatu kuma ya burge jama'a sosai a ƙarƙashin jagorancin Haris kuma malami a Fodiyar ta Bajoga, wato Malam Ibrahim Ibbo mai Azahara Kwamfiyuta Bajoga. Wakilin ƴan uwa musulmi na garin Bajoga da kewaye kuma babban mai masaukin baƙi, wato Malam Muhammad Mufti ne aka gayyato bisa mumbari domin gabatar da babban baƙo mai jawabin rufewa. Sheikh Malam Abbari, bayan hawansa mimbari da gabatar da a'uziya, ya yi jawabai masu gamsarwa kan asalin haihuwar ɗan gatan Allah manzo sallallahu alaihi wasallama, mujizozinsa, darajojinsa, karamominsa da irin wahalhalun da ya sha a zamaninsa wajen isar da wannan saƙo mai ɗimbin rahama ga al'ummar farko da mu baki ɗaya. Sannan ya ƙarfafa kira ga talakawan Nijeriya mabuƙatan shinkafa da taliya da su zo su mara wasu sai Zakzaky Hafizahullah da almajiransa wajen gwagwarmayar wato 'yancin Nijeriya. Idan mu mun ce Allahu Akbar sai musulunci, ko kuma talakawa sai ku ce wallahi sai shinkafa. Kamfanin ɗan uwa mai rijista a hukuma na Darakta Alhaji Abubakar Ibrahim Ladde Bage mai suna Aminci Decoration and Renting Association ne ya ɗauki nauyin ƙyale wajen taron, kamar yadda masu kallo ke ganin yadda wurin ya sha ado ga haske ƙalƙal kamar da rana. Kafin taron katamar dai, halƙoƙin Shehu Zakzaky mai wakili Malam Adamu Isa, wato Malam Malam, sai ta Imam Hussaini mai Malam Habu Kafinta, sai ta Rasul Akram mai Malam Siraja Gurgun Ci'a, sai ta Imam Ali Karramallahu Wajahu mai Malam Nasiru Almizan, sai ta ƙarshe wato ta Imam Hassan mai Malam Bello Ashak, wacce ta yi nata taron ranar Litinin biyo bayan Juma'ar katamar.
Daga ƙarshe, Sheikh Abari ne ya rufe taron da addu'a da misalin ƙarfe 11 da wani abu na dare. Aka sallami kowa ya kama hanyar gida. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam, Almizan TV, daga Bajoga, jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
To, Malam Muhammad Adam, da fatan an ci, an sha, an ƙoshi, an hantse lafiya. Muna fatan Allah maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa tare da sauran abokan aikinmu. Muke maka fatan alheri, mun gode. A madadin duk waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin, ni Aliyu Sale nake cewa mu haɗu a lokaci na gaba.